Ita Majalisar Ɗinkin Duniya a majalisa ce wadda take da mambobi 193. Dukansu za su hallara, duk shugabanninsu duk za su hallara a New York a yi wannan taron da su. To wannan da ka faɗa na America da Faransa, su kuma wani sashe ne na Majalisar Ɗinkin Duniya suke mambobi na dindindin.
Jama'a, barka da wannan lokacin. Nuhu Abubakar Dambowa ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Siyasa daga tashar Amhar TV Najeriya, inda muke tare da bakuncin Malam Bello Aliyu Wazirin Dogon Daji, masanin kimiyyar siyasa a jihar Sokoto, Najeriya da ma duniya ga baki ɗaya, wanda ya aiki a sassa daban-daban na duniya da kuma ofishin jikadancin Najeriya a ƙasashe daban-daban. Ga yadda tattaunawar mu da Malam Bello Aliyu Wazirin Dogon Daji ta kasance.
In muna iya tunawa, an yi yaƙin duniya na biyu wanda ya yi aka yi kamar shekara 6 ana yi. To a wannan yaƙin an yi ɓanna da yawa, an rasa rayuka da dukiyoyi masu ɗimbin yawa. To bayan an ƙare wannan yaƙin duniya na biyu, sai waɗanda suka yi nasara, su kamar America da Ingila da su France, sai suka ce to ya kamata a zo a fito da wata hanya na ganin cewa ba za a sake yin faɗa a duniya ba. Sai aka ƙirƙiro da Majalisar Ɗinkin Duniya a 1945, bayan wannan yaƙi kenan, da manufar cewa an ƙirƙiro ta ne domin a hana tada wasu rikitu a duniya wanda za su kai ga yin yaƙi. To ka ji abin da ya sa aka ƙirƙiro ta. Ma tana da kuma mahimmomi da yawa da aka sa bayanta na wanda za su taimake ta. Ita Majalisar Ɗinkin Duniya abu guda take da shi na cewa, kamar yadda na ce ɗazu, ba za a sake yaƙi ba, ba za a sake yaƙi ba. Su shugabannin nan manufarsu is a haɗu, a zauna, a riƙa tattaunawa yadda za a hana wani yaƙi ya sake tasowa. Abin da suke so, duk wata matsala ta duniya a yi maganinta a hanyar tattaunawa, ba amfani da makamai ba da yaƙi. Kuma sun yarda cewa a ƙasashe manya da ƙanana ya kamata su samu wuri, wato a Majalisar Ɗinkin Duniya kenan za ka ga wuri ne za su samu, wuri ne inda manyan ƙasashe da ƙananan ƙasashe za su zauna su yi magana kuma a saurare su. Wannan majalisar tana da ƙasashe 193. Kowace ƙasa tana da ambassador, ake ce mashi permanent representative. Sannan kowace ƙasa tana da ofishi na dindindin a New York wanda yake wakiltar wannan ƙasar a Majalisar Ɗinkin Duniya. Kowace ƙasa tana da ofishin jakadanci na dindindin a New York. Sannan kowane ofis ɗin nan yana da ambassador, permanent representatives, sannan yana da wasu sauran ma'aikata wanda suke taimakon shi. Saboda ita a Majalisar Ɗinkin Duniya an kasa ta a sashe-sashe. Kaga akwai a majalisar General Assembly ake kiranta kenan, akwai kuma majalisar tsaro, akwai sakatariya, akwai ofishin Secretary General, akwai ofishin tattalin arzikin ƙasar duniya. To duk wa'annan suna da ma'aikata da suke wakiltar wannan ofishin na dindindin. Sannan ita kuma General Assembly tana da kwamiti guda shida wadda suke kula da harkokin, na farko tsaro na duniya da makamai, Akwai na tattalin arzikin ƙasa, akwai na kula da sha'anin yara da hakkin ɗan adam, akwai na kula da harkokin siyasa, akwai na hulɗa yau da gobe, shine fifth committee kenan. Sannan akwai na shari'a, sixth committee. To kamar yanzu abin da ke gudana kowace shekara, ita wannan Majalisar Ɗinkin Duniya tana wani muhimmin taro na wata 3, daga September, October, November har zuwa ma Disamba ana kai. Wannan muhimmin taron da ake yi kowace shekara, ranar Talata ma aka buɗe na 2025.
Na'am.
Eh, ranar Talata aka buɗe na 2025.
Wannan Talata ke na shekara ta 2025.
Na shekara ta 2025. To a nan ne duk zaka ga shugaban ƙasa ko wani sarki ko sarauniya suke hallara a wannan lokaci a tattauna abubuwan da ke matsalolin duniya. Shi wannan babban taron ma da za a yi yanzu, wanda an fara shi ranar Talatin da ta wuce, yana da taken da ake kira "Tare muka da kyau shekara 80", yau shekara 80 da ƙirƙiro Majalisar Ɗinkin Duniya. So shekara 80 da ƙari don zaman lafiya, ci gaba da hakkin ɗan adam shine taken babban taron da za a yi na shekara 20 da 2025. Kuma za a tattauna abubuwa a wannan babban taron na UNGA, ana shirin shi UNGA. Wani taro ne ke da kasancin mambobi 193 don tattauna matsalolin duniya da samar da ƙudurin da sanarwa. A wannan taron kuma wasu abubuwa masu muhimmanci za a ajandar UNGA ɗin nan, ita ce wannan taron kenan, shine UNGA. Abubuwan za a tattauna suna ɗauke da magana ayyukan yanayi, sauyin yanayi kenan. Sannan za a yi tattauna daidaiton jinsi. Sannan za a yi maganan tattalin arzikin duniya, shi ma abu ne da za a tattauna daga wannan lokacin na September har zuwa Disamba. Sannan za a tattauna abubuwa game da lafiyar duniya kamar cututtukan shuga da hawan jini. Duk za a tattauna su, a samu hanyoyin da za a samu shawo kansu, a ba da magani. A zaman lafiya da tsaro shi ma yana cikin abubuwan da za a tattauna, saboda ka san yanzu akwai rikici-rikici da yawa a duniya, ga na Gaza ɗin nan, ga na Ukraine, ga wanda ake a Sudan. So duk za a tattauna waɗannan matsalolin a wannan babban taron wanda yake kowace shekara ake yin shi.
Wannan taron da ake yi kowace shekara, ko waɗanne ƙasashe za su iya shiga ko kuma a'a su manyan ƙasashen nan ɗaya za su iya shiga kamar Faransa, Ingila da kuma Amerika?
Ita Majalisar Ɗinkin Duniya majalisa ce wadda take da mambobi 193. Dukansu za su hallara, duk shugabanninsu duk za su hallara a New York a yi wannan taron da su. To wannan da ka faɗa na America da Faransa, su kuma wani sashe ne na Majalisar Ɗinkin Duniya suke mambobi na dindindin. Shi wannan sashen shine sashen Majalisar Tsaro na Duniya, wanda ke ita kuma aikinta ta kula da tabbatar da tsaro a duniya da kawo zaman lafiya. To nan ne za ka samu wannan France da Ingila da Rasha da China, su ne ƙasashe dindindin a wannan majalisar tsaro. To shi kuma kaga shi Majalisar Ɗinkin Duniya ƙasashe ne na duniya, kowace ƙasa da ka sani a duniya Tana da wakilta, tana da wakili, ambassador, wanda ake cewa ambassador, permanent representative, a nan Majalisar Ɗinkin Duniya.
To mallam, su wa ke tafiyar da ita Majalisar Ɗinkin Duniya a halin yanzu?
To, mambobin ne kamar yadda na faɗa ɗazu. Mambobin nan 193 su ne za su riƙa zaunawa a committee, different committees. Da akwai committees guda shida. Misali kaga in harkar tsaro ce da makamai, kwamiti ta farko ita ke kula da wannan. So kowace ƙasa da ke mamba ta Majalisar Ɗinkin Duniya tana da wakili wanda da shi ake tattauna wannan harkar tsaro in ta taso da ke fuskantar duniya, a tattauna a gaya za a yi a warware wannan matsala. In matsala ce kuma ta tattalin arzikin ƙasa, ana so a tabbatar ana tattauna abubuwan tattalin arzikin ƙasa, akwai ita kuma kwamiti wata ake ce ma kwamiti ta biyu. Ita kuma wannan za a samu wakilai na kowace ƙasa su zauna su kuma su tattauna wannan harkar. To, kamata yi al'umma su san cewa ita wannan majalisa ce wadda duk wani matsala da ka sani a duniya da ta shafi siyasa ne, tattalin arzikin ƙasa ne, a rayuwar jama'a ne, ko yadda za a warware wasu matsaloli, kamar an samu zaizayar ƙasa haka, ko wani abubuwa da ke tadar da mutane hankali. To, wuri ne wanda yake duk mambobi su ke zaunawa su kula su duba wanga al'amari ya za a yi a warware shi. Saboda akwai abubuwa da ke shafar duniya ko ƙasashe yanzu da yawa, ka kama wannan ɗumamar yanayi ɗin nan da aikin ta'addanci da safara miyagun ƙwayoyi. To kaga matsaloli ne wanda yake sun shafi ɗan adam, kuma ba ƙasa ɗaya ko biyu kawai za su iya warware wannan matsala ba. Sai an haɗu gaba ɗaya duk ƙasashen duniya an tattauna an gaya za a samu maslaha, za a samu sauƙi. Kuma wurin da inda kawai ƙasashe duniya duka gaba ɗaya za su iya haɗuwa shine a Majalisar Ɗinkin Duniya. Babu wata majalisa a duniya inda za ka samu duk akwai ƙasashen duniya suna da wakilci sai a Majalisar Ɗinkin Duniya. Ko harkan ilimi, duk waɗannan abubuwa ne wanda yake ana tattauna su a Majalisar Ɗinkin Duniya a kowane kwamiti da ke kula da kowace matsala. To kaga ko ina Afirka tana nan ana iya yi da ita, tana iya ba da shawara, tana iya magana a saurare ta, kuma a tattauna da ita yadda za a yi a warware duk wata matsala. To, a matsayinmu na ƙasa, kaga a kowace ƙasa ai akwai dokoki, sannan akwai hukumomi wanda ke kula da duk wata matsala ta taso a cikin ƙasa. Kamar harkar miyagun ƙwayoyi, ai kaga akwai ma'aikatar lafiya tana nan, sannan kuma akwai NDLEA suna nan, akwai wasu hukumomi wanda kuma suna kula da wa'annan matsalolin, suna shawo maganin su.
Ga kuma muhalli, ma'aikatan muhalli.
Ga ma'aikatan muhalli wadda suke ya tana akwai dokoki wanda suke hana a je a yi ta saran itatuwa ba kai ba gado. To duk muna da wannan hukumomin, kuma hukumomin aikin su ne su ga cewa an yi abin da daidai, abin da ba zai shafi lafiyar muhallinmu ba.
Shirin Taskar Siyasa kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV Najeriya da ke shafukan YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Nuhu Abubakar Damboa nake muku fatan alkhairi.